الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan darasi na biyu cikin karatu da muke yi na gyara kurakurai waɗanda mafiya yawa daga cikin masu karatun Ƙur'ani suke faɗawa ciki ba tare da sun sani ba. A wannan darasi insha Allah za mu riƙa kawo aya-aya, sura-sura, gwargwadon yadda karatu ya tara, domin ganin cewar mun bayyana waɗannan kurakurai daidai gwargwado. Kuma manufa kamar yadda aka sani shine dukkanin gyare-gyare da za a yi shine a samar da karatu a yadda yake, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta, warattilil qur'ana tartila. Ana son Qur'ani mutum zai karanta shi, ya karanta shi yadda yake. Sannan a nan ne mutum zai samu ladan harafi ɗaya lada 10, ko harafi hannun ladan dukan harafai da ake samu ko jumla. So a haka, amma idan mutum yana karanta shi da yarensa yadda ya saba, to fa ba inda zai kai. Zai zamto madadin ya yabi Allah ko ya faɗi maganan Allah, sai zamto kuma yana kuskurantar da maganan Allah da canja musu ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. A baya mun yi muƙaddima, a wannan fitowa ta biyu insha Allah za mu ji na abin da ya sawwaka kurakurai da ake ɗan samu a wajen wasu. Daga cikin kurakuran da ya bayyana gare mu shine na abin da ya shafi basmala. Idan an ce basmala, ana nufin bismillah kenan. Basmala ana mata shortcut ko kuma abbreviation, sai a kira ta da basmala, kamar yadda ake cewa la haula wala quwwata illa billah, sai a ce mata hauƙala, kamar yadda ake cewa la ilaha illallah da sauran su, aka duk ake musu irin su, a ce musu irin su, irin kamar alhamdulillah a ce musu irin su hamdala. To ita bismillah ana ce mata basmala. A nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya buɗe Ƙur'ani ne kusan kowace sura, in ka cire suratul Bara'a, an cire shi da Bismillahir rahmanir rahim. Kowanne an cire sura, kowace sura in ka cire wannan sura, sai wanda ta zo a can cikin suratul Nahli, ba na manta ba, wacce take ta ma ta zo da bismillah. Kaga kenan a Ƙur'ani a taƙaice akwai basmala 114 a cikinsa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe suratul Fatiha da Bismillahir rahmanir rahim. So mutane suna ta karanta shi galibi yadda aka ji aka yi faɗa, ba a cika damuwa ba. Kamar yadda suratul Fatiha da yawa an haddace tun ana yarinta, ko kuma an sha ji limamai suna karantawa, sai zama ba a mai da hankali yadda ya kamata. Ko da a wajen musabaka ne, ga masu yin musabaka, yana wahala ka ga an kira muƙari'i ko mai wanda ake so a jarrabe shi, ka ji ana ambatan ya karanto suratul Fatiha. Wanda wallahu musta'an, akwai da yawa waɗanda aka zo za a yi musu keke da keke, to za a ga ya bai kamata a ce an ba su, ya kamata a sake musu darasinta ita wannan sura. To a taƙaice dai abin da za mu tattauna a kan shi shine basmala. A cikin wannan farko an fara da bismillahi, bismillahi, bismillahi. So da yawa wasu suka zo karantawa sai ce bismillahi, bismillahi. Wannan sinun idan mun kula tana ɗauke ne da sukuni a kanta, ana yi mata sukuni, sai zamto bismillahi. A ka'idan karanta sukun a irin wannan, sai ka kira mai sukun ɗin nan, ba za ka haɗa harafin gaba da shi ba, ba ka ce bismillahi ba. In ka ce bismillahi, to ka mai kasara. In ka ce bismillahi, dole akwai buƙatan kaman ka ɗan tsaya haka. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Muna fahimta? To a nan gurin bismillahi shine za ka yi kaman ka fara da kaman da sunan Allah subhanahu wa ta'ala nake fara wannan karatu, ina neman taimakon sa ya datar da ni. In ɗaukan wani abu ne.
Kamar da sunan Allah nake neman taimakonka ka yassare min ɗaukan wannan al'amari. Shi yasa abubuwa da yawa ake buɗewa. Al-Imam Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi ya buɗe babi a cikin Sahih Bukhari da yake cewa babu tasmiyati, babu tasmiya wa hatta inda alwiqa au kama qala. Yake cewa babun da yake ambato, babun ambaton Allah subhanahu wataala har a wajen kwanciya da iyali misali, hatta wajen jima'i, Allah subhanahu alaihi wasallam ya sanya a riƙa ambaton Allah subhanahu wataala. So ambaton Allah abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda Qur'ani kuma shi ne mafi girma daga cikin abin da ake kiran Allah subhanahu wataala da shi, saboda zance ne na Allah. Da haka sai mu kiyaye bismillahi. Wannan Allahu ba ya zo da kasra, to ba za a kaurara shi bismillahi ba, a ce bismillahi ba, za a yi tafkim ba, a kaurara wannan Allahu, za a yi tarkikinsa saboda tarkik ismin lamul jalala. A nan gurin ar-rahmanir rahim, wannan ra'un ɗin ar-rahman, wasu sukan yi mubalaga wajen maimaita ra'un, sai zamto kamar an ambaci ra'un huɗu. Za ka ji suna cewa ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim. Wannan kuskure ne. Ana so mutum ya ambace shi tsakanin daidaitawa, tsakanin wuce gona da iri da kuma gaza gona da iri. Wasu za su sai su kira shi da ra'un ɗaya, ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim. Kun ga kuskure ne, ar-rahmanir rahim kuskure ne. Amma me za a yi? Ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim. So wannan ya kamata a ce an yi, sai mutum ya kula. Sannan ar-rahman man maddu tabi'i, galibi wasu sun zo sukan yi masa maddi da yawa. Ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim, yayi yawa. Maddi tabi'i wanda ake yi kamar yadda suke faɗa, za a yi ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim, harka biyu ya wadatar. Ar-rahim shi ma mubalaga wajen arram, arra wannan rahim, ar-rahmanir rahim. Wasu za su ce Bismillahir rahmanir rahim, ar-rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A cikin sifatu sala al-Sheikh al-Allamatu Albani rahmatullahi ta'ala alaihi ya kawo hadisi bisa isnadi ingantacce, ko da batu wanda yake shami, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo karatu cikin sallah baya haɗa aya da aya, yana karanta shi ne tartilan, ayatan ba'da aya. Zai karanta aya ɗaya, biyu, sai ya shiga na uku, sannan ya shiga na huɗu, sannan ya shiga na biyar. So yana ga kuma insha Allah akan iya wannan basmala za mu takaita, da ya zamto Bismillahir rahmanir rahim za mu daidaita. Wannan ha'un ɗin wasu suna mai da shi ha babba wajen ha, wasu ma wajen kira in ba su yawa wajen ha nan, daga har wajen ha suke riƙe kiransa. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Hanya mafi sauƙi shine mutum ya tsaya ya samu malami da zai koya mai huruf, ya koyi harafi da tatbiqinsa. Ba kawai ka haddace ba, ka samu tatbiki. Idan ba ka samu malami ba, samu iyalinka wacce ta iya ko wani zo ya ce to zan karanta kaza, ya ji cewar na iya daidai. Idan inda kake misali babu wanda zai gyara ma, babu wanda zai ma, so kana so wani hanya kuma a sauƙi, kana da kamar wannan ne, ɗauki wannan audio da muka yi misali, sai ka ba a iyalinka wacce kuke tare, ko misali da iyali ko budurwarka ko wani abu, ba ta saurara, sai ya ce to bari in karanta miki bisa yadda aka yi batu a cikin wannan audio da ya gabata, shin hakan ya dace da abin da ni nake karantawa? So kalas, insha Allah wannan zai taimaka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abin da ya so ya kuma yarda da shi. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.